المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jiya idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen babu ta'zir, haka ne ko? Wa hukmi fa'il. Yau kuma za mu tashi kitabul jihad. Wannan kuma shine darasi na 106. Zan shiga kai tsaye kitabul jihad. Lafazin al-jihad asalinsa masdari ne. Akan ce a larabci jahada yujahidu jihadan ko jahada yujahidu mujahadatan. Da aljihadu da almujahadatu dukkansa abin da yake nufi a larabce bulugul mashakka, wato mutum ya kai wata matuƙa ta ɗaukan nauyi ko mutum ya kai wata matuƙa ta shan wahala. Jibintar nauyin abu shine ake kira jihadi. Duk abin da baka yi shi ba sai da jibin goshi, to shine ake kira da suna jihadi. Amma a larabce shine bazlul juhdi wat taqa fi muharabatil kuffari, wato yin iyakacin ƙoƙari wajen yakar kafirai, yin amfani da dukkan dama da kake da ita, dama ta dukiya, dama ta ƙarfin jiki, dama ta makami, dama ta kulle-kulle da iya makirci wajen raunana kafirai. Wannan shine mai jihadi. An fahimta ko? Sawa'un mutum ya yi amfani da dama ta ƙarfi ko dukiya ko makami ko baki, dukkan abin da ya yi amfani da shi wanda zai raunana kafirci ya ɗaukaka musulunci, wannan abin nau'in ne min anwa'il jihad, nau'i ne cikin nau'ikan jihadi. Ina fatan kun fahimta. Da haka ƙarƙashin hadisan za mu ga nau'ikan jihadi din duk suna fitowa ƙarƙashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bihi mata ala shu'batin min nifaq. Rawahu Muslim. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: man mata, dukkan wanda ya mutu, wa lam yaghzu, bai taɓa yin yaƙi ba, yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah da raunana kalman kafirci, wa lam yuhaddis nafsahu bihi, bai kuma taɓa labarta wa zuciyarsa yaƙin ba, bai taɓa ɗarsuwa ba cikin zuciyarsa ko tunaninsa cewa kai ya kamata a ce wata rana na fita jihadin musulunci inda zan samu dama, ko wannan tunanin bai taɓa yi ba, mata ala shu'batin min nifaq, to ya mutu akan wata sifa cikin siffar munafici. Dukkan mutumin da ya mutu shi bai taɓa zuwa jihadi ba, zuciyarsa bata taɓa labarta masa ta hanyar tunanin cewa ya kamata in je jihadi ba, to ya mutu mutuwa a bisa ga siffa daga cikin siffofin munafici. Wato kaga wannan hadisi akwai razanarsuwa, akwai tsoratarsuwa, kuma yana nuna mana wato ainihin jihadi abu ne mai girma, tunda ya kai matsayin ko dai baka samu damar yin shi ba, to zuciyarka ta rinka labarta maka cewa in ta kama za ka yi, ko da yanzu baka da halin yi, to zuciyarka ta baka bayanin cewa in ka samu halin yi za ka yi. Amma ya kasance zuciyarka ba ma ta so a ambace shi, baka yi ba kuma baka tunaninsa kuma baka son a ambace shi, to idan mutum ya mutu a wannan hali ya mutu a bisa ga siffa daga cikin siffofin munafunci. Ka kuwa wannan ba karaman wa'id ba ne. Abinda ake nufi wa'id shine tsoratarwa da firgitarwa da nassoshi na Alkur'ani suke yi, kamar al'anci mutum da abu, ko a yi masa barazana da wuta, ko a ce abin nan siffa ce cikin siffar kafirci ko siffa cikin siffar munafunci. Allah ya tsare mu. Wa an Anas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: jahidul mushrikeena bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Rawahu Ahmad wa an-Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. An karbo hadisi daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: jahidul mushrikina bi amwalikum, ku yaƙi mushrikai, ku yaƙi kafirai, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da gangan jikinku, wa alsinatikum, da kuma harsunanku. Wato kaga nan gurin hadisin ya ƙunshi nau'ikan jihadi har guda nawa? Har guda uku, idan mun kalli abin da ake jihadin da shi.
Jihadi da gangan jiki shine almubashara, ka fita filin yaƙi da kanka. Jihadi da dukiya shine mutum ya yi amfani da dukiyarsa, ko da shi bai je da kanshi ba, ya yi amfani da dukiyarsa wajen sayan makami, ya yi amfani da dukiyarsa wajen sayan abinci wanda zai zanto guzuri ga sojojin addinin musulunci. Ina fata an fahimta. Domin idan ana yaƙi dole a buƙaci abinci, kuma yaƙi yana buƙatar kashe kuɗi masu tarin yawa. Ɗan ƙanƙanin yaƙi idan aka yi shi, inda za a lissafa kuɗin da ya ci, to sai kai mamaki ƙwarai da gaske. Ko da 'yan ƙananan rigingimu da ake tsakanin wuri kaza zuwa wuri kaza da za a ce an yi sati ba a fita kasuwa ba, idan kai lissafin abin da ya kamata a samu inda an je kasuwa din, yanzu da ba a je ba a samu ba, kaga yana cikin abin da yaƙi ya ci kenan. Idan kai lissafin ababen da aka ci ta fuskar abinci, ababen da aka lalata ta fuskar dukiyoyi, ababen da aka lalata ta fuskar rayuka, ababen da aka yi hasaransu ta fuskar yawan bolar da aka yi amfani da shi, ko kibau ko masu da aka yi amfani da su, idan duk ka lissafa sai ka samu cikin kwana 5 abin da yaƙi zai haɗi da yana da matuƙar yawa. Shi yasa a cikin maganar jihadi ake maganar dukiya. Ba inda aka yi maganar jihadi a cikin Alkur'ani face sai an fara gabatar da dukiya kafin rayuka, sai wuri guda. An fahimta ko? Amma galibi wuraren da ake maganan kan jihadi akan fara gabatar da dukiya ne kafin rayuka. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Da sauran wurare duk da suka zo cikin Alkur'ani akan fara gabatar da dukiya sannan a yi maganar rai. Ina fata an fahimta. Amma wuri ɗaya sai aka fara gabatar da rai sannan aka yi maganar dukiya, shine inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih zalika huwa al-fawz al-azim. Ina fata an fahimta. Wato kaga ashe dukiya tana da amfani ƙwarai da gaske. To tunda ko ana jihadi da dukiya, ashe kuma sai mun neme ta kenan. Sai mun neme ta ta fuskar aiki, ta fuskar sana'a, ta fuskar noma, ta fuskar kiwo, ta fuskar dukkan wata hanya da Ubangiji ta'ala ya huwace mana dan neman kuɗi. Ba a yadda mu zauna mu zanto ci ma zauna ba. Ba a yadda mu zauna muna da ƙarfi ya zanto sai an kashe riga a bamu mu karasa, sai an kashe wando a bamu mu karasa, kawai muna zaman dumama banci, zaman kashe wando, zama na rashin sanin manufa. Don sai da dukiya ake jihadi. In babu dukiya jihadi ba zai iya yiwa ba. Da me zaka sai makami? A yanzu idan kana so ka sai bindiga wanda take mai cin harsashi 10, mai cin harsashi 15, mai cin harsashi 50, nawa ne kuɗinta? A yanzu kana son pistol, nawa ne kuɗinta? Bayan ka samu bindigar kuma idan kana a harsashin da zaka yi amfani da shi, nawa ne kuɗaɗensa? Duk wannan yana buƙatar dole sai an nemi kuɗi kenan. Dan jihadi dole sai da dukiya. Ina fata ana fahimta da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ku yaƙi mushrikai da dukiyoyinku, ku yaƙe su da kawunanku, ku yaƙe su kuma wa alsinatikum da kuma harsunanku. Yaƙi ta fuskar harshe shine an tariqi iqamatil hujjati alaihim, wato tsayar da hujja akan su, ta yadda ko da ba su karɓi musulunci ba a fili take ka ƙure su ta fuskar hujja da dalili. In ma shi shugaban kafirci bai yadda ya karɓi musulunci ba, mabiyansu za su gamsu da wannan dalilin da ka kawo. Kaga jihadi bil lisan kenan. Sannan kuma kiransu zuwa ga addinin musulunci din, sannan mujadala ko muqabala da su in ta kama su, suna kare ƙarya kai kuma kana kare gaskiya. Duk wannan nau'i ne daga cikin nau'ikan jihadi da baka. Sannan kuma zikiri idan an fita filin yaƙi din, dan a nan gurin ma zikirin da kake da kabbara da kake yi yana jefa tsoro a cikin zukatansu. Da haka Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Ana yaƙin fa amma aka ce wadhkurullaha kaseeran, ko ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun. Sannan kurari da zaka rinka yi, ka zuga kanka a wajen yaki, ka ce sai ni mai faɗa da arna 10, kana wani barazana kana jujjuyawa, sai zan ce kai wannan fakila ko abin da ya taka wallahi.
Dan koya kai wata kalma irin wannan sai ka jefa musu tsoro. Irin wannan kalmomin za mu yi ta koyon su a cikin koyarwar Alkur'ani mai girma. Ka duba Annabi Musa alaihi salam, lokacin da suka zo muƙabala gaban Fir'auna, gari guda aka taro masa fa na yan kallo, ga gari ga kuma an aika ƙasa ƙasa, an ɗauko da masu sihiri da masu tsafi da rufa ido, aka je aka yi odar su fitan a zuwa kure shi. Yana kallon su, daga shi ba kowa tare da shi sai Annabi Haruna alaihi salam. Yana kallon su ya ce da su: "Wailakum la taftaru ala Allahi kaziban fayushitakum bi azab wa qad khaba man iftara." Sai kai tanku, ina jin tausayin ku. Gari guda fa ya kalla shi kadai. Kai tanku, ina jin tausayin ku, la taftaru ala Allahi kaziban, wallahi garkuwa Allah ƙarya, fayushitakum bi azab, sai Allah ya halakar da ku da azaba gaba ɗaya, wa qad khaba man iftara, makareci yayi hasara. Da babban murya faɗin wannan kalmar ke da waya, me ya faru? Fatanaza'u amrahum bainahum, sai suka fara saɓani, a shiga muƙabalar ko ba za a shiga ba, shi zai fara yin magana ko mu za mu fara yi, shi zai ya za a yi? Kaga ya riga ya hargitsa musu lissafi, tun daga nan ya karya musu kashin baya. To akwai irin wannan jihadin na baka, idan an zo filin daga ka rinka barazana da kana faɗa da kana magana da babban muryar da zaka rikita su. In ka iya makirci, kana soka waɗansu kalmomi waɗanda suke sun kulli makircin yaƙi da dabarun yaƙi, su duk ba su sani ba. Akwai wani cikin baradan musulunci aka kama shi, sojojin abokan adawa suka kama shi, ana shawara a kashe shi ko kuma a tafi da shi a matsayin bawa. Yace: "Tausayin ku nake ji. Kun ga nan gaba ɗaya nan gurin muna zagaye ne da sojojin musulmi, ba ƙofar da za ku bi ku fita nan ko kun kashe ni, kuma lokacin ba kowa." Sai to yanzu ya za a yi? Sai to ina ganin abin da za a yi, in dai kuna son ranku lafiya, ku ba ni dama in tafi in je, sai in zo in samu shugaban musulmi in roƙa muku alfarma a yi yarjejeniya da ku a barku ku fita lafiya, a yi yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi. Sai kalli juna suka ce: "Ai haka za a yi, ai haka za a yi." Wannan ba jihadi ba ne da baka. To akwai buƙatar wannan a wajen yaƙi. Ga kuma abin da Ali bin Abi Talib yayi lokacin da waɗansu kafir ya fito za su yi mubaraza da shi a wajen yaƙi. Sai Ali bin Abi Talib ya ce masa: "Ma kharajtu li ubariza rajulaini, ai ban fito da in yaƙi da mutum biyu ba." Shi wannan kafirin ya ɗauka wani daga cikin kafirai ya biyo shi, sai ya waiwaya domin ya ce wani koma, kafin ya dawo ya sare kansa. Dan ya san in za a yi da gaba da gaba wani ƙato ne, za a sha wahala. Kaga sai da aka yi masa dabara sai aka kifar da shi. To duk ana buƙatar wannan a wajen jihadi, nau'i ne daga cikin nau'ikan jihadi. Da haka musulmi so ake zama wayayye sosai da sosai, kar mutum ya zama bagidaje. An gane ko? Wayo kuma ba sai mutum ya yi makaranta ba, yana koyar wayo a makaranta, yana koya a kan titi, yana koya a saboda shekaru yau da gobe. Wayo kuma ba sai mutum zai iya ga wani ya yi makaranta baya da wayo. Sai gashi cikakken dan boko ne, yana da masters ko PhD ma, amma bai waye ba, yana da ilimi amma baya da wayewa. Yanzu yanzu nan sai ka kifa shi, yanzu yanzu nan sai mai tattasai da tumatiri a bakin titi ya kifa shi, da digiri din shi da komai har guda uku. Kaga wayo da abin nan daban, ba haka ba ne ba? To inda muka ɗauka abin nan, sai muka ɗauka cewa zuwa makaranta dan kawai na je jami'a na zama wayayye. Eh, na sami ilimi wanda irin wanda bai je jami'a bai samu ba, amma ba shi ke nuna na fi shi wayo ba. Kila zai iya mun wayo. Ina zaune zai karɓi kuɗi na soke aljihu ya tafi sa, ya sayar da ni, ni ban sani ba. Jahidul mushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, ko yaƙi mushrikai ta hanyar dukiyoyinku da kawunanku da kuma harsunanku. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi da Imam Nasa'i, Imam al-Hakim ya inganta shi. Banda su ma Imam Abu Dawud da Ibn Hibban da sun rawaito hadisin, hadisi ne kuma ingantacce. Bari mu karin gaba. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat: qultu ya Rasulullah, ala an-nisa'i jihadun? Qala: na'am, jihadun la qitala fihi, huwa al-hajj wal umrah. Rawahu Ibn Majah wa asluhu fil Bukhari. Me kace a cikin tambayar ka? Duk yana ciki, kafofin watsa labarai suna ciki. Yan jarida sojojin musulunci ne inda za su kyautata sana'arsu. Sojojin musulunci ne, domin lokacin da kake magana a jarida miliyoyin mutane ne ke sauraron ka. A cikin minti 5 sai ka isar da saƙon da in mai wa'azi ne babu rediyo babu talabijin sai ya yi shekara 10 yana yi kafin ya isar da wannan saƙon. Shi yasa Turawa Da Yahudawa suke amfani da kafofin watsa labarai wajen cimma manufofinsu, ko na addini ko na siyasa. To amma mu ko muke banzantar da kafofin watsa labaran mu, ba ma yin amfani da su wajen yada addinin mu. Yanzu ka duba, ko da a Najeriyance, idan ka ɗauki kafofi na watsa labarai waɗanda suke masu zaman kansu, mallakar waɗanda ba musulmi ba, ai ba za ka haɗa da na musulmi wai. Musulmi mai suke masu shi, mai musulmi suke da shi na kafar watsa labarai mai zaman kanta wadda take ba ta gwamnati ba? To amma su fa, tun daga jarida har zuwa talabijin har zuwa tashar rediyo, nawa suke da shi a cikin Najeriya? Amma mu kanmu bai waye ba mu san wannan ba. Dauki kuma waɗanda ma ba da sunan addini ba aka kafa su, amma kasancewar waɗanda suke gudanar da su sun zanto masu bin addinin Kiristiyaniti ne, gaba ɗaya sai aka kiristantar da su. Kaddara hatta na gwamnatin tarayya ko kuma wanda gwamnatin tarayya take da kaso a ciki. Wata rana muna zaune a Jidda a gidan wani abokina, sai kawai muka buɗo talabijin, sai ga wannan tashar ta Lagos, AIT take ko wace ce AIT, wanda gaba ɗaya idan ka kalle ta cikin 24 hours, kashi 90 cikin 100 na abin da ake yaɗawa kiristanci ne, ko kai tsaye ko ta hanyar dabara. Sannan in za a nuna culture ɗin Najeriya, ba za ka taɓa ganin an nuna maka mace mai atamfa wadda ta rufe daga gwiwa abin da ya kasa ba. Duk matar da za a nuna ma a tashar, to lallai in ta sa siket na arziki shine wanda ya zo gwiwa, amma ba haka ba a rabin cinya yake. Kuma ana ba da wannan a matsayin hoton Najeriya a ƙasar waje. Kuma kashi 40 cikin 100 na abin da ake gudanar da tashar da shi daga gwamnatin tarayya yake, kuɗinmu ne nan mu duka. To kaga a nan gurin matsalar mu kenan. A nan gurin sai kaga ina amfani yan bokon mu, musamman wanda suka je koli, suke da matsayi ko mukami ko menene, ina amfanin su? Wani tunani suke mana? Suna wakiltar mu daidai? Alal hakika masu wakiltar mu kaɗan ne a cikin su, yan kaɗan ne, ba su taka kara sun karya ba. Amma don me ba ma jin irin wannan takaicin? Wallahi idan ka kalli tashar zaka ji haushi. Kuma yanzu ka duba, an zo NTA ɗin nan an karkasa ta, NTA Bauchi, NTA Darazo, NTA a Azare a cikin Bauchi kadai. To a cikin Gombe, NTA Gombe, NTA Bajoga, NTA Kaltungo, NTA wacece. Idan ka je kowane state, to abin da suke so su yi a tsarin su Obasanjo, idan aka buɗe waɗannan ƙananan tashoshin, yadda za a kusanto da NTA kusa da mutane. To tun da mallakar gwamnati tarayya ne, sai a farlanta musu jonawa da tashar su ta Abuja, ta yadda dukkan programs ɗin da za su rinka yi kafin su yi nasu na gida locally guda biyu, sai sun yi guda biyar ko shida ko bakwai wanda yake daga Abuja ne kai tsaye. Kuma duk abin da za a sa kuma kafirci ne daga can Abuja din. To ina mutanen mu? Amma muna nan muna ta murna, NTA Darazo, NTA Azare, NTA Bajoga, NTA Potiskum, NTA Ningi, har da Ningi mako. Muna nan muna ta murna, amma ba mu san wace tsiya aka dasa mana a ƙasa ba. To kaga a nan gurin sai kaga yan boko mu kamar suna da karatun boko, amma ba su da wayewa wajen su gano irin wannan illar da ake mana. Kuma in sun gane, wani mataki suke ɗauka? Yawanci muna da sauran sallamawa, mu yi saranda kawai sai abin da arna suka yi. Wai kuma an tashi lissafi za a sansan, sai a ce mu ne kashi 90, 66 zuwa 70 cikin 100, wai su ne kashi 30. A gaskiya wannan illa ce wadda ya kamata mu kalle ta tsakani da Allah. Kafar watsa labarai wuka ce mai kaifi biyu, ko a yanki tumatiri da ita ko kuma a yanka alade da ita. Ya danganta waye ke amfani da ita. Za a iya amfani da ita wajen sharri, za a iya amfani da ita wajen alkhairi. To kaddara tashoshin mu din wanda suke mallakar gwamnatoci na jihohin mu, tasha talabijin ta jiha, tasha talabijin ta abin nan. Kaga a nan gurin abin da idan ka kalli programs din su, ya haƙuri mana malam ka sauke hannun. Idan ka kalli programs din su za ka yi kididdiga. A nan bana magana akan Bauchi, ina magana jihohin mu masu rinjayen musulunci in general. Akwai wani dan uwa da ya taba gabatar da wata fefa a Kano a gabana, wani mutumin Gombe. Fefarsa ta yi kyau ƙwarai da gaske. Ina jin Dr. Ibrahim Alqadi ne kowai ya gabatar dangane da abin da ya shafi kafofin watsa labarai musamman namu. Wato sai ka samu kusan kashi 80 cikin 100 na programs ɗin da ake gabatarwa duk shaƙatawa ne.
Kiɗan kalangu da kotso da kutigi da garaya da zaɓe. Zaɓen nan zai zai muku labarin sa shekaran jiya ko da wane ne, shine kawai a cike an rarraba shi da can gurin da wani karanta duk dai wato shirye-shiryen da ake cewa na shaƙatawa. To akwai kuma shirye-shirye na gaske kamar na wayar da kai, kamar kiwon lafiya, kamar harkar ilimi, kamar harkar noma, kamar harkar kiwo, ya za a wayar da kan manoma, ya za a wayar da kan makiyaya, ya za a yi kaza. Su wannan sai ka samu yan kaɗan ne. Akwai kuma na addini tsantsa, to kuma wannan sai ka samu su suka zama kaɗan. A jihohinmu ma da muke mallakar mu mai kafofin watsa labaran ga yadda muke, ballantana ka je ka ce NTA Enugu, ko kawai ba ma sai ka je Enugu ba, ka je nan gurin jihar Benue sai ka samu rabin awa aka baiwa musulmin jihar Benue gaba ɗaya a mako, rabin awa a NTA na Makurdi. Kuma rabin awa ɗin nan sai a samu wani, ba lallai ba ne a samu malamin da ku zai wakilce ku, sai a samu wani ko ba gidajen malami da katuwar hula da wani katon rawani da menene, ya ci goro yana magana ma ba a jin me yake cewa. Idan kun yi magana ta kawai kafin a program din an nuna hoton Ka'aba kun ji daɗi, in an gare a nuna hoton Ka'aba kun ji daɗi, amma me aka faɗa cikin minti 25? Yawanci haka suke mana a tashoshin su na kudu. Mu kuma a nan gurin sai a zo a ba su dama, in an ba su dama kuma su zaɓo wanda yake mai iya surutun cikin su kawo. Mu kuma in za ma a sa mana a can gurin sai a zaɓi bara gurbin cikin mu a sa. To dukkan waɗannan ababai ne da ya kamata musulmi mu kyautata amfanuwa da su, mu waye mu san ciwon kanmu a siyasa da addini da rayuwa gaba ɗaya. Allah shi ganar da mu. Amma lallai kafar watsa labarai tana da tasiri mai yawan gaske da ya kamata a ce ana amfani da ita wajen yaɗa addinin musulunci. Inda a ce za a sami mutum malami wanda yake mai cikakken bincike, kuma idan an zo kamata ya kafofin watsa labarai kada ce kawai gata a wane dan wane ne shi, ko yana da manya a gari da suke bakin ɗinsa, ko kaza kaza, ko ɗan gidan shehu wane ne, duk ba wannan ake buƙata ba. Waye zai jawabi ya ƙara da al'ummar musulmi, sawan a cikin gari yake ko a ƙauye yake, sawan a babban birnin jiha yake ko a local government yake. Waye zai yi bayani al'ummar musulmi ta ƙaru a ɗaukaka matsayinta na fahimtar addini din? Waye zai yi bayani bayaninsa ya karkato zukatan waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin musulunci? Waye zai ci nasarar mafi ƙarancin abu fa da ake so ka ci nasara dangane da kafiri, ka sa masa shakka kan kafircin, ko da bai dawo ya shiga musulunci ba, ka jefa masa shakka ya ji shakka ta shige shi, matakin farko kenan. To kaga dole cin moriyar waɗannan kafofin watsa labarai namu ya zama dole. Shi yasa ko baya ga haka, kamar a waɗansu ƙasashe daidai da banda ma kafofin watsa labarai inda ake amfani da su da abin nan, za ka samu hatta kaset na karatu, malam wane ya yi lacca kan manufofin shari'ar musulunci, ko malam wane ya yi lacca, ko malam wane ya yi huɗuba, ko malam wane ya karantar, ko ya yi kaza. Wani kaset da aka samu wanda ka san ko da mutum ne malami shi kaɗai zai iya samun canji a cikin rayuwarsa wani lokaci, kaga wani lokaci ya yi bayani da ya ƙayatar kafin ya sake maimaita irinsa kuma sai an daɗe. Sa'a ce da taufiki daga Ubangiji wani lokaci ke zo wa mutum, kaga an yi wa mutum fatahi ya yi wannan daga Ubangiji subhanahu wataala. To irin wannan kaset ɗin da ake ganin yaɗuwarsa cikin jama'a zai tasiri, sai ga wani attajiri ya ɗauka ya je ya sami kamar malam Hanafi ɗin nan, ya ce kaset ɗin nan ina son a buga mun 2000, kawai kai mun discount kan yadda kake sayarwa a kasuwa. In kana sayarwa a kasuwa naira 100, to ni kai mun discount ka sayar mun naira 90 ko naira 85 ko naira 80, ni zan yi 2000. In ka ƙara wata dubu ɗin kuma, a in ka ƙara wani discount duk lokacin da ka riƙe kashi 1 cikin 100 ne kuma ina ƙara wani adadi na kaza. Sai ka samu mutum ɗaya ya buga kasa 5,000 kuma ya ɗauki na rarraba shi ga jama'a. Don wani yana nan yana da buƙatar wannan kaset ɗin, amma shi bai san yana da buƙatar sa ba. Hankalinsa baya kan wannan, yana kan karta, yana kan ƙwallon kafa, yana kan basketball, yana kan gidan karuwai da shirme. Yana ganin wannan kaset ɗin in dai kaga ya ji kyauta aka bai, amma ya sa kuɗi ya saya gara fakitin Marlboro da dai wannan kaset ɗin shi a wurinsa ba habu yanda za a yi saurari wannan. To kaga wannan sai ka je ka bashi ɗin ya ji. Wani malamin mu ke faɗa mana a Saudiya, ya ce Akwai wani makwabcinsu yana da ɗaɗan nashi irin samari ɗin nan ne yan ji da gararin samartaka, yana ɗan shekara 25 zuwa 26, ya fito daga jami'a ya fara aiki yana karɓan albashi, ba abin da ya dame shi, daidai da sallah bai damu da ita ba. Duniya kawai, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, duk inda aka wata sabuwar waƙa ta ƙasar Turai ko ta ina ya sani, duk inda ake wani rugumutsi na wasanni ya sani. Idan ka tambaye shi tarihi wa ɗauki World Cup tun daga lokacin da aka fara zuwa abin da zai jero maka shekara ta kaza ƙasa kaza ce ta ci World Cup, shekara ta kaza ƙasa kaza ce, wasannin Olympics kuwa ai ƙasa kaza ta samu gold medal kaza, ko wannan ka ta samu kaza, duk ya haddace wannan tsiyar. Abin da kawai ya sani kenan a rayuwarsa. Sai ya samu wani kaset na wani malami, ina jin Abdul Wahab At-Turairi, wani babban mai huɗuba ne a Riyadh, yana da tasiri, ya iya huɗuba ƙwarai da gaske, ya iya jan hankalin mutane. Yana magana akan wato ainihin tashin kiyama. Ƙasar guda biyu yayi, ɗaya akan tashin kiyama, ɗaya akan tuba. Sai guda biyun sai ya samo ya ba yaron, ya ce amma ya fi son ya sauraron tashin kiyama ɗin sannan na tuba. Ya ce da ya bashi sai tattara sai sa cikin abin nan ɗin motar sai ya ajiye. Shi yaron ke ba da labari, ya ce sai da aka yi wata bai taɓa ma tunanin ma ya gwada wannan ƙasar ɗin ba. Ya ce sai rannan tafiya ta kama shi daga Madina za shi Riyadh, sama da kilomita 1000, kuma a mota zai tafi. Ya tafi da ƙasar ɗinsa na waƙe-waƙe da ya saba, ya sa wannan ƙasar ya ƙare, ya sa wannan ƙasar ya ƙare, tun yi na jin daɗi har ma ya daina jin daɗi. Ya ce ka bari mu ji waɗannan su ko me suke ji. Sai ɗauko wannan tashin kiyama ɗin ya sa kawai irin da yi ya ji me ake ji a can wurin, kuma shi dai nan ɗin ya isa haka. Da ya ji na tashin kiyaman nan hankalinsa ya tashi ƙwarai da gaske. Akwai lokacin da yana tafiya da mota sai ya tsaya don saboda kuka da yake, don tasirantuwa da abin da kasa ɗin ke. Ya gama jin na tashin kiyama, hankalinsa ya gama tashi, kawai gani yake shi yanzu dan wuta ne, abin da ya rage kawai ya mutu ya shiga wuta. Sai ya ɗauko kasa ɗin na biyu da yake maganan tuba da matakan tuba da falalan tuba da yadda idan ka tuba duk zunubin ka Allah zai yafe ma. Da ya sa shi ya ji shi kenan, sai ya ji ashe kenan har yanzu da sauran rayuwarsa. Daga lokacin yana cikin motar bai ƙarasa Riyadh ba sai da yayi ilanin tuba, ya ce ya Ubangiji na yi maka shelar tuba tsakanina da kai daga dukkan abin da ke da. Wannan kasa ɗin ya rinka ɗiban sa yana watsar da su akan titi yana tafiya. Gina isa Riyadh ya ce ba inda ya zarce sai masallaci na kamsu salawat. Saura awa ɗaya ma lokacin sallar ya shigo ya alwala ya shiga na jiran liman. To kaga irin waɗannan nawa zaka rayar da wannan kasa ɗin, wanda in ka ce zo nan wurin karatu ba zai zo ba. Kai yanzu daga nan gurin wani ya zo daga ƙofar Gombe, wani ya zo daga ina ne nesa, wani yana nan nan ne yake dab ko ba zai zo ba. Ba tunaninsa ba ne ba, hankalinsa bai riga ya karkata zuwa nan ba. In me za a yi to shikenan. Wani ma zai ga irin wannan karatu in an yi aurensa to an dame shi, amma inda mai garaya ne to unguwa ta yi kyau. To kaga da akwai irin waɗannan mutane. To wannan sai ta hanyar haka da'awa take kai musu. Wani kaset da kaji mai amfani akan wata mas'ala ta addini da wani malami yayi, ko a filin wa'azi na ƙasa, ko a na jiha, ko a tafsiri, ko a karatun hadisi, ko a menene, ka ji kaset ɗin kai dai ka gamsu cewa yayi, to ka iya buga shi biyu uku, ba wai sai dubunnai ba, biyu uku, ba wani ya ji, ba wata ji, ba wani ya ji. Irin wannan sai mutane da dama su shiri ta hanyar ka. Wannan hadisi da muke cikin sa hadisin ummina Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta, qalat tace qultu ya rasulullah, na ce ya manzan Allah, alan nisa'i jihadun. Lafazin alan nisa'i jihadun khabar ne, amma ma'anahu al-istifham, neman tambaya, ana kaddara hamzatul istifhami a alan nisa'i jihadun, amma sai aka shafe hamzatul istifhami li'annaha Ummul bab, domin a cikin adawatul istifham ita alhamza ita ce Ummul bab, ita ce shugaba, ta fi hal ƙarfi, ta fi dukkan sauran adawatul istifham ƙarfi. Don haka duk abin da yake da hali irin nata ya juzu laha ma la yajuzu fi ghairiha, ya halatta gare ta irin abin da sauran adawatul istifham bai halatta ba gare su. Yanzu kamar kana wa akhawatuha, kaga kana ita ce Ummul bab, ta fi amsa, ta fi asbaha, ta fi zalla, ta fi bata ƙarfi. Don haka yake halatta wani lokaci ka shafe kana ɗin, ka shafe ismu kana, ka ƙyale kabar kana shi kaɗai.
Amma sauran ku sai ka kawo su a cikin zance. Ina fatan kun fahimta. Alan nisa'i jihadun, ma'anarsa shin akwai jihadi akan mata? Haka ta tambayi annabi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, eh akwai jihadi akan mata, jihadun la qitala fihi, amma jihadin da babu fada a cikin sa, babu zubar da jini a cikin sa, huwal Hajj wal umratu, shine aikin haji da kuma umra. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito shi, wa asluhu fil Bukhari, asalin lafazin hadisin yana cikin Bukhari. Malam yayi namba daga kasa ya ce huwa fihi bi lafzi, a cikin Bukhari din lafazin hadisin shine qalat Aisha, Aisha ta ce ista'zantu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na nemi izinin annabi fil jihadi wajen zuwa yaki. Faqala sai ce jihadu kunnal Hajj, jihadun ku mata shine aikin haji. Dan me aka ambaci jihadi a matsayin aikin haji kai a matsayin jihadi? Dan a cikin jihadi akwai wahalar da kai, ko ba haka ba? To haka a cikin aikin haji ma akwai me wani nau'i na wahalar da kai. Kuma me annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi lokacin da yake jihadin ku shine aikin haji? Abin nufi mata ba sai sun je jihadi ba. Ana kafa hujja da wannan hadisi ne bisa ga cewa fita jihadi a wurin mata ba dole ba ne, amma kuma la yanfil jawaz, hadisin baya kore halacci. Idan mace ta sanya kansakali, ta ɗauki mashinga ta riƙe, ta ce za a tafi, ba za a ce ba koma gida. Amma lokacin da ake kururuwar maza ku fito, ba za a ce ba ke ma fito, don ba wajibi ba ne a kanta. Amma in ta tafi don neman falala ba. Shi yasa lokacin da Bukhari ya kawo wannan hadisi kuma sai bi shi da babin halaccin fita mata yaki. Ina fata an fahimta. Ashe ba wajibi ba ne akan su, menene? Jawaz ne, jaiz ne, in sun ga dama su je, in sun ga dama su ki zuwa. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, lokacin ghazwatu Hunain, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas dan Malik, da wata sharɓe ya roƙa a hannunta irin ga yawo jini na wuce ɗin nan. Yace me zaki da wannan? Tace ga ta nan a hannuna, duk kafirin da ya rako kusa ni in farka masa ciki. Manzon Allah ya jijjiga kai ya wuce ya ƙyale ta, bai ce ba mai yadda wukarki mata ba sa jihadi. Ina fata an fahimta. Kuma shi yasa waɗansu malamai suka ce wato abin da hadisin ke nufi ba wajibi ba ne akan su su ɗauki makami su je yaƙi hujuman, illa annahu jaza lahunna difa'an. Akwai bambanci tsakanin aljihadu hujuman wal jihadu difa'an. Idan an ce aljihadu hujuman, ku kai hari wajen kafirai, a nan gurin ba a tafiya da mata, ko kuma a ce ba dole ba ne mace ta je. Amma aljihadu difa'an, kafirai sun kawo hari gari, in mata sun fito za su kare, sai mu ce banda ku, sai a ba su dama. Wannan an riga an shigo garin ku ne, kowa ma zai fito ai. Ashe kenan fitar su dan a kai hari ne aka ce ba dole ba ne a kansu. Amma in an kawo muku hari dan a kare gari, a kare abin nan, to wannan ya zama wajibi akan ku, ya zama wajibi akan wanda take iko a cikin su. Haka waɗansu malamai suka faɗa. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da yake ba wajibi ba a kansu shine yaƙin, amma hidimdimu na masu yaƙin, kamar gyara wa mutane bindigogi, gyara musu abin nan, wasa wuka, wasa takobi, ina fata an fahimta, da sanya dafi ga kiboyi a miƙa, da kuma dafa abinci da jiyatan marasa lafiya, wannan duk wajibin su ne idan ana jihadi su je. Dan idan ba su yi wannan ba, dole maza ne za su yi wa kansu wannan, to dole a rage kenan wani adadi na sojojin yaƙi suna wannan aikin. Ina fata an fahimta. Amma idan mata suka tsaya wajen yin wannan aikin, dafa abinci, kula da mara lafiya, wasa wuka, gyara harsashi, yi wa bindiga sabis, dama duk an koya musu, wace ce wace ce, duk wannan sun koya, to kaga za su waffara muku adadin mayaƙan ya yawaita, dan sun cike gurbin da in ba da ba su yi ba da maza ne za su yi. Ina fatan kuna fahimta da kyau. A taƙaice dai ba wajibi ba ne kan mata ɗaukan makami don fita su kai hari inda kafirai suke. To amma idan sun yi hakan ya halatta. Sannan idan adadin musulmi ya zanto kaɗan, dole ne a fita tare da mata ɗin, ya zanto su kuma don su yi wa musulmi waɗansu ayyuka na dafa abinci da kaza da kaza irin waɗanda na zana, dan idan maza sun tsaya za su yi da kansu ba za su iya ba, ko kuma za a rage adadin mayaka. Ina fata an fahimta. Na ga wani ya ɗaga hannu a nan wajen, me kake so ka ce?
Ai an riga an gama, shi yasa da kun riƙa yin shiru sai ku ji amsar ku za ta zo a cikin karatu. Wato dai alakar wannan hadisi da kitabul jihad dan bayyana cewa fitar mata yaki ba wajibi ba ne, ko ba haka ba? Amma ya halatta. Manzon Allah kuma ya ce musu jihadin ku shine aikin haji, dan shi yaki ba kullum ba ake zuwansa. Kada mata su ji in an hana su fita yaƙi gaba ɗaya kuma gashi ba kullum ba ne ba, kenan ba su da wani aiki da za su cike ladan wancan na masu jihadi, sai aka ce ga aikin haji. An gane ku? Rawahu Ibn Majah wa asluhu fil Bukhari. Wa an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم يستأذن في الجهاد. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman izinin manzon Allah dan ya fita yaki. Faqala, sai manzon Allah ce, a hayyun walidaka, iyayenka guda biyu suna nan da rai? Qala na'am, ya ce eh. Qala, manzon Allah ce, fa fihi ma fajahid, je cikin su kai jihadi. Ma'ana da'a da zaka yi musu da biyayya da zaka yi musu shine jihadin ka, je kai jihadin ka. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wali Ahmad wa Abi Dawud min hadisi Abi Sa'id nahwuhu. Imam Ahmad da Abu Dawud sun ruwaito ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri kwatankwacin wannan. Wazada, sukan ce nahwuhu a larabci, sukan ce misluhu. Idan an ce abu misluhu, wanda yake daidai wa daidai shi da shi. Idan an ce nahwuhu, abin da yake makamancinsa, amma ba su yi daidai wa daidai ta ko ina ba. Kun gane? Wazada, amma a cikin waccan riwayar akwai ƙarin cewa irji fasta'zinhuma fa in azina laka wa illa fabirrahuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su irji, koma wajen iyayenka, fasta'zinhuma, nemi izinin su, fa in adina laka, in har sun maka izini cewa ka fita shikenan, wa illa, in ko ba haka ba, fa birrahuma, to ka je kai musu da'a, ka je kai musu da'a. To wannan hadisi me yake nunawa? Malamai suka ce abin da wannan hadisi ke nunawa, idan mutum yana da iyaye guda biyu, ba shi halatta ya fita jihadi ya bar su sai in ya nemi izininsu. Waɗansu malaman suka ce amma in shi kaɗai ne suka dogara ga shi, amma in ban da shi akwai waɗansu 'ya'yan, dan ya fita babu laifi. Waɗansu malaman suka ce mutlaqan ne, sawa'un banda shi akwai waɗansu 'ya'yan ko kuma babu kowa sai shi, wajibi ne sai ya nemi izininsu. In kuma sai ya nemi izininsu kafin ya fita. Ina fata an fahimta. Tun daga shi nan manzo Allah sai je ka nemi izinin su, kuma hadisi ne sahihi. In sun maka izini ka fita, in ba su maka izini ba ka dakata. Waɗansu malaman suka ce eh, wannan matsala haka take, amma yayin da jihadin bai zama fardu ainin ba akan shi wannan ɗaɗin, yayin da jihadi yake matsayinsa na fardun alal kifaya, sojojin musulunci za su tafi, adadin da za su tafi ɗin nan sun isa su fuskanci waɗannan kafiran su lallasa su, wani ya zo zai karu a cikinsu, kaga shi fitarsa ba dole ba ne, da in bai je wa waɗancan sun isa. To irin wannan fitar ce dole sai an yi mai, sai an nemi izinin iyaye. Amma idan jihadi ya zama fardu ainin a kansa, ta yadda kafirai sun kawo hari cikin gari, ila gashi nan sun yi wa gari ƙawanya, a nan ba a bukatan wani neman izinin iyaye. Suka ce domin a lokacin tahawwala jihadu ila fardi ain, jihadi ya zama mai fardu ainin. To haka biyayya ga iyaye ma fardu ainin. Sai suka ce to amma abin da muke kallo, biyayya ga iyaye fardu ainin, jihadi a nan ya zama fardu ainin. To amma lokacin da kake biyayya ga iyaye, me kake so ka kare? Kana so ka kare rai ne kar ya salwanta. Kila uba na bukatan abinci, yana bukatan gyara masa daki, yana bukatan ruwan sha, yana bukatan magani. In ka tanadar masa da abinci da ruwan sha da magani, duk me kake karewa? Rai. Amma idan ka fita jihadi, me kake karewa? Addini da rai din gaba ɗaya.
Dan ɗaya daga cikin maqasid na jihadi shine litakuna kalimatullahi, to wannan kaje kake karewa. To da mai kare rai da mai kare kalmar shahada, wanne fi? Kalmar shahada ta fi. Da haka a nan gurin suka ce yayin da jihadi ya zama fardu ainun, ba sai ka nemi izinin iyaye ba, dan ko da kasancewar biyayya ga iyaye fardu ainun ne, amma jihadi ya fi shi zama fardu ainun a nan gurin, dan wa fil jihadi difa'un an hawzatil islam, kariya kake baiwa shingen musulunci, iyakokin musulunci. Amma biyayya ga iyaye kariya kake baiwa rayuka. To baiwa musuluncin kariya kuwa shine baiwa rai kariya, dai idan an tsare musuluncin zai tsare rai din. Ina fatan kun fahimta. Ai wani lokacin ba sai an bayar da rai din sannan musuluncin ya tsaro, domin a cikin jihadi akwai mutuwa, don haka mutane ke kinsa. Kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Dan haka dai wannan mas'ala ta neman izinin iyaye idan mutum zai tafi jihadi, ana magana idza lam yakunil jihadu farda ainin, idan jihadin bai riga ya zama fardu ainin ba. Idan jihadin farmaki za a kai wa kafirai can garin su inda suke, kuma adadin da zai tafi je kai farmakin ya wadatar ko da kai baka shiga ba, to haka waɗansu malamai suka fassara hadisi. Amma idan jihadi ya zama farda ainin ta yadda kafirai sun shigo garin ku suna karkashe mutane, a nan baka buƙatar neman izinin iyaye, kai tsaye zaka fita. Ina fata an fahimta. Haka kuma waɗansu malamai suka ƙara bayani, suka ce wannan hadisi ana magana ne idza lam yastanfir al-imam. Akwai abin da kira al-istinfar, amirul mu'minin na musulmi ya kurura ta cewa a fito yaƙi, to dole ne dukkan maji ƙarfi ya fito, ko iyaye sun yi izini ko ba su yi izini ba, dan ya kururutawa gari gaba ɗaya. Amma idan ya ware wata runduna ya ce muna son adadin mutum 500 su tafi, kuma an samu wannan adadin, ko da kai baka je ba, daga baya kai baya halatta ka shiga cikinsu sai ka nemi izinin iyaye. Kai ko da ma adadin bai cika ba, dan kai in baka je din ba za a samu wanda zai cike gurbin ka. Ina fata an fahimci wannan matsalar.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية، متفق عليه. وعن أبي موسى الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله، متفق عليه. وعن عبد الله بن السعدي قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا تنقطع الهجرة ما قتل العدو، رواه النسائي وصححه ابن ماجه وصححه ابن حبان. نعم. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah ce la hijrata ba'da al-fath, babu wata hijira bayan buɗe Makka. Abinda ake nufi da al-fath buɗe Makka kenan. Walakin jihadun wa niyyatun, sai dai akwai jihadi sannan kuma akwai niyya. To da wannan hadisin ne waɗansu malamai suke cewa ashe hijira ba wajibi bace ba. Waɗansu kuma suka kafa hujja da hadisin ɗazu kan cewa ashe hijira wajibi ce. Kun gane? Don hadisin ɗazu ya ce ana bari'un min kulli muslimin yuqimu bainal mushrikin, na barranta daga dukkan wani musulmi da yake tsaye da yake zaune a tsakiyar kafirai. Wato tunda manzo Allah ce yayi bara'a da mutum, shin zai bara'a da mutum idan mutum ya bar musahabi? Sai idan mutum ya bar mai wajibi. To ita ce hujjar malaman da suke ganin hijira wajibi ce. Wannan kuma da ya ce la hijrata ba'da al-fath, sai waɗansu suka ce to kaga wannan ya nuna ba kafin buɗe Makka hijira wajibi ce, amma bayan buɗe ta kuma ta zama ba wajibi bace ba. Ina fatan kuna fahimtar matsalar. Amma a gaskiyar zance ya yan uwa, hijira ta mutum ya tashi daga garin da yake ya je wurin manzon Allah a Madina ya tare a can gurin, wajibi ce wannan hijiran kafin a buɗe Makka. Amma daga lokacin da aka yi fatawa Makka sai zanto wannan hijira ɗin ba wajibi ba ce. Wanda ya ga dama ya zo wurin manzon Allah, wanda bai ga dama ba ya zauna a garinsu ko ƙauyensu inda yake.
To amma bayan manzon Allah ya bar duniya, dukkan wanda ya musulunta ko zama ya kai shi wani gari inda mafiya rinjayen mazauna garin ba musulmi ba ne ba, ko ya musulunta a garin da mafiya rinjayensa ba musulmi ba ne ba, kuma ba zai iya samun yancin aiwatar da ayyukan addininsa ba, to shi ma wajibi ne ya hijira zuwa dukkan wani wuri inda zai iya yin addininsa, sawa'un wannan garin amirul mu'minin ne a garin ko kuma a'a gari ne na mafiya rinjayen musulmi, shi kuma yana ga inda su musulmi din sun zama minority, to wajibi ne ya tafi inda musulmi suke da yawa don ya samu damar yin addininsa. Ina fatan kun fahimta. Wato wannan magana a haka ita ce za ta fi haɗa kan dukkan dalilai ɗin, domin za mu zo mu ga waɗansu wurare waɗansu sun yi musulunta ba su yi hijira ba, manzon Allah ya ƙyale su. Kaga wanda suka ce hijira wajibi ce, sai a ce dan me manzon Allah ya ƙyale waɗancan? Ina ba da fahimta. To kuma za mu zo mu ga waɗansu ayoyi suna zargin wanda ya mutu a cikin kafirai bai hijira ba. Innal ladzina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha ulaika ma'awahum jannatu ila akhirih. To kaga annan aya na nuna waɗanda har mutuwa ta zo musu suna garin da kafirai suke ciki kuma sun fi su yawa, ba sa samun ikon aiwatar da addinin su, ba su yi hijira ba har mutuwa ta zo musu, to mala'iku za su karɓi rayukansu ne alhalin su azzalumai ne a lokacin, saboda rashin yin hijira din zalunci ne. Kuma kalu za su ce da su fima kuntum, a wane yanayi ko kasance, me ya hana ku fita ku hijira? Kalu sai su ce kunna mustadafina fil ard, mun zamanto an raunana mu, ba mu da ƙarfin fita, ba mu da ikon fita. Me yasa ba ku addinin ku a zahiri? Ba za mu iya bayyana da addinin mu ba don za a cutar da mu. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan, sai sai ƙasar Allah ba ta da faɗi da yalwa, fatuhajiru fiha, ku samu dama ku hijira a cikin ta kuma sai gagara. Haka mala'iku za su zargi su da wannan zancen. To kaga idan muka ɗauki wannan ayar sai mu ga ashe hijiran wajibi ce. Idan muka kalli waɗancan waɗanda waɗansu ma sun musulunta suna garin su kuma annabi ya ƙyale su a garin nasu ba tare da abin nan ba, amma ya ce dai in an zo ku mutanen gari kuka yaki kuka je kuka samu ganima ba lalle zai kuma waɗancan ba. Kaga sai mu ga ashe hijira kuma ba wajibi bace ba. Don haka dai hukuncin hijira a jimlace a taƙaice ya ƴan uwa, lokacin da duk mutum yake zaune a garin da baya samun daman aiwatar da addininsa, za a yi masa musgunawa mai tsanani ko ta baya zuwa ga rasa ransa, ko kuma gaba ɗaya sai dai in ya daina addinin kawai ya bar imanin zuci. Ga wani gari kuma zai iya zuwa inda zai iya yin addinin nasa sama da nan, to ya zama wajibi ya tashi daga wannan garin ya je wancan garin da zai iya yin addininsa. Wannan hukuncin yana nan tabbatacce har ya zuwa ranar tashin kiyama, baya canjawa. Ina fatan kun fahimta. Amma hijira da ake cewa babu ita bayan an buɗe Makka, ita ce ta mutumin Makka ya bar Makka ya je wurin Annabi a Madina. To yanzu bayan buɗe Makka, Makka ta zama garin musulunci, wa zaka gujewa? Ba dole ba ne mutumin Makka a ce sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah ce la hijrata ba'da al-fatih walakin jihadun wa niyyatun. Yace amma jihadi yana nan sannan niyya tana nan. Shi suka ce menene amfanin kawo kalmar jihadi da kawo kalmar niyya? Suka ce domin da hijira da jihadi ababai ne guda biyu wanda yana wajabtar wa ɗan adam mufaraqatal awtan, mutum ya bar garinsu ya bar ƙasarsa. A hijira zaka bar ƙasarka, to haka a jihadi ma zaka bar ƙasarka. Inda ya ce babu hijira yayin shiru, to sai wani ya ɗauka ko ma wani hali na barin gari babu shi, an rushe shi daga dole zaka zauna a garinka. Amma da manzo Allah ya kore barin gari da nufin hijira, sai kuma ya nuna ana iya barin gari dan me? Dan jihadi. Sai kuma ya ce wa niyya. Haka ana iya barin gari don dukkan wata niyya ta gari, sawa'un niyya ce ta zuwa neman ilimi, sawa'un niyya ce ta zuwa fatauci, dukkan wannan niyoyi ne da ya halatta ka bar garin ka zuwa wani gari don saboda su. Ina fatan kuna fahimta. Shine walakin jihadun wa niyya, muttafaqun alaihi. Malam yayi lamba daga kasa ya ce ai la hijrata ila makkata li'annaha ba'da al-fath sarat dara islamin tuqamu fiha sha'airuhu. Yace ai abin da ake nufi babu hijira a je Makka, domin bayan an riga an buɗe Makka, Makka ta zama garin musulunci, ana tsayar da ka'idojin addini da ayyukan addini. Wa tusanu fiha huququl muslimi wa karamatuhu, A Makka ana tsare haƙoƙin musulmi da karamcinsa bayan an riga an buɗe ta. Amma ayyu baladin akhar la takunu al-izzatu fiha lil muslimin, amma dukkan wani garin da musulmi ba su da ƙarfi a cikin sa, wala tuqamu fiha hududullah, ba a tsayar da haddin Allah ciki, wala yu'maru fiha bil ma'ruf wala yunha 'anil munkar, ba a umarni da kyakkyawa, ba a hani daga mummuna, fa wajibun 'alal muslimi an yuhajira minha ila baladin islamiyyatin yatawaffaru fiha zalika. Ya zama wajibi ga musulmi ya bar irin wannan gari ya tafi wani gari na musulunci wanda a ciki zai samu dukkan waɗancan ababai na umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, tsayar da dokokin Allah, karfafar musulunci. Wa ya amanu ala dinihi min alfitan, dan ya aminta akan addinin sa ta yadda ba za a fitine shi ba. Hadisi na biyu na Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayi yaki domin kalmar Allah ta zanto ita ce mafi ɗaukaka, to wannan yayi yaki don Allah kenan. To amfanin kawo wannan hadisin a cikin kitabul jihad dan a nuna jihadi baya yiwa sai da niyya ga dukkan mutumin da yake neman lada, ga dukkan mutumin da yake son lada sai da me? Sai da niyya. Niyyarka kuma ta wajen jihadi ta zanto dan kalmar Allah ta ɗaukaka. Wannan hadisi mala ya kawo shi ne a gutsire, amma in ba haka ba wannan ya tambaye manzon Allah ya ce ga mutum yana yaƙi dan riya, ga wani yana yaƙi dan jarunta, ga wani yana yaƙi dan neman kaza, wane ne a cikinsu yake yi don Allah? Sai manzon Allah ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, wanda ya yaƙi dan kalmar Allah ta ɗaukaka shine kawai yake yi dan Allah, amma wanda ya dan riya ba ya da lada, wanda ya dan kawai jarunta a ce masa jarumi ko kaza shi ma ba ya da lada. Ina fata ana fahimta. To a nan gurin sai malamai suke kawo wata mas'ala, ita ce mas'ala ta tashrik. Asalin niyya ya kamata mutum, ko in ce ya wajaba mutum yayi niyyar jihadi dan Allah. To amma sai ya kasance kayi niyyar jihadi dan ka samu lada a wajen Allah, kayi niyyar jihadi kuma dan ka samu ganima. Ka haɗa ababe biyu cikin niyyarka, jihadin yayi ko bai ba? Kaga waɗanda suka yi shiru su ba ruwansu, wato dai a zuci sun ce Allahu a'lam, ina jin haka suke nufi. Yayi to wanda yayi jihadi don Allah kuma sai ya gwama niyyarsa kuma yana son mutane su yaba masa, ko yana son mutane su yaba masa. Na farko dai duk mutumin da ya yi niyya don Allah kadai, wannan ko shakka babu yana da lada. Duk mutumin da ya yi niyya don ya samu lada wajen Allah sannan kuma ya samu ganima, suka ce yana da ladansa, yana da ganimarsa, ba abin da zai hana mishi lada, musamman ma in ya zanto makasudinsa da karɓar wannan ganimar daga hannun kafiri ba wai dan shi kawai ya kuɗance ba, dan kafiri ya kaskanta. Ka sa akwai kaskanci ga dukiyarka kawai a hannun wani, to ya yi haka dan kafiri ya yi mai ya ji haushi, to shi ma wani abu ne na samun lada shi karan kansa wannan din. Dan Allah ya ce wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ba yanda za a yi su musguna wa kafirai kowane irin nau'i na musgunawa face sai an ba su lada akan haka. In ka ƙwace dukiyarsa ba ka musguna masa ba, to zai ji ya kaskanta, to wannan kana da lada in kai dan Allah. Sannan zai iya yiwa mutum yana son ganimar dan idan ya samu kuɗin ya zo ya gina islamiyya, ya gina gidan marayu, ya gina masallaci, ya sai waɗansu bindigogin ya ƙara ajewa dan idan wani jihadin ya taso. Yana da lada ko bai da lada? Ai ba ko shakka babu yana da lada wannan. To wannan ake kallo. To amma wajen mutum ya samu a ambace shi fa, to nan gurin waɗansu suka ce idan yana nufin a ambace shi da alkhairi bayan mutuwarsa yana da lada, amma idan yana nufin kawai a yabe shi dan a koɗa shi a duniyance baya da lada. Suka ce domin yaban mutum da alkhairi bayan mutuwarsa ɗaya ne daga cikin abin da manzon Allah ya nuna cewa ana alamar kyakkyawar cikawa.
Ɗaya kenan, ga annabawa da kansu sun yi addu'a su samu wannan. An gane ko? Annabi Ibrahim ya ce waja'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati lisana sidqin fil akhirin, wanda za su zo ƙarshe duk su ta yabo na. Annabi Ibrahim ya roki wannan. Wato ba wai riya dan mutane kawai su yaba ba, a'a, dan ka samu yabo daga mutanen kirki. Addu'a wannan ita ce manufarka, wannan ma kana da ladanka, bai kore maka, bai rushe maka jihadinka ba. Amma idan kawai dan ayi ba mutum a ce kai wani ai jarumi ne ba dama, ai kaga da ya haka ya riga kashe arna ya haka, to wannan iyakacin ta nan. Amma a tuna ka dan ai maka addu'a ta gari bayan mutuwarka sai kake son wannan, wannan kana da lada, bai rushe maka ladanka wajen Allah ba. Ina fatan kun fahimta. Wannan hadisi ko na Abdullahi As-Sa'idi As-Sa'di, wato daga cikin Banu Sa'ad kenan. Qala la tanqati'u al-hijratu ma qutila al-adu, ya ce hijira ba za ta yanke ba matuƙar akwai abokanan adawa ana yakar su. To wannan hadisi na yi na bi na bi in binciko yadda ya inganta, sai ban same shi ba, sai na samu wani mai kama da shi. Wanda na samu din shine wanda manzon Allah ke cewa la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati at-tauba, hijira ba ta yankewa har sai tuba ta yanke. Wala tanqati'u at-taubatu hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, hijira ko a tuba ko ba ta yankewa har sai ranar da rana ta huɗu ta yamma. To kaga dai abin da muke so wancan hadisin ya ba mu shine hukuncin hijira yana nan dindindin, wannan ya ba mu har da ƙari. Da haka wancan ni ba zan iya cewa ya inganta ba, amma wannan wanda na kawo muku ina da tabbas ɗin ingantacce ne. Ina fata an fahimta. Yawwa. Hijira kuma ya yan uwa iri biyu ce. Akwai hijira min daril khawf ila daril amni, akwai hijira min daril kufri ila daril islam. Ta zama kashi biyu kenan. Hijira ta farko daga gari da kake cikin tsoro ɗarɗar zuwa ga garin da baka da wannan tsoron. Hijira ta biyu kuwa daga gari na kafirci zuwa ga gari na musulunci. Ita waccan hijira ta farko ta barin garin da kake zaman ɗarɗar zuwa ga inda baka yi da irin wannan zaman, irin ta ce musulman farko suka yi daga Makka zuwa hijira, daga Makka zuwa Habasha. Don a lokacin Makka garin kafirci ne, Habasha ma garin kafirci ne, ai ba garin imani ba ne ba. Amma a Makka akwai zaman tsoro ɗarɗar da ɗarɗar da ake ciki, dan kafirai suna wahalar da su. A can gurin fa ga shugaba adalin da baya zalunci, wato sarki ne wanda baya zalunci, baya da zalunci wani. Da haka manzo Allah ce ku tafi Habasha, akwai sarkin da baya da ai zalunci a wurinsa. Amma nan Makka ko babu sarkin, ballantana a hana zalunci, ba shugabanci, kawai ana zaune ne kowa yadda ya ga dama. Ina fata an fahimta. Ashe kenan ta iya yiwa ga wata ƙasa ta kafirai ce, ga wata ƙasa ta kafirai ce, ƙasan nan akwai wani ɓangare na 'yancin addini da kuma wato tsaro gare ka kai musulmi sama da waccan ƙasar, to sai ka baro waccan da kake cikin tsoro zuwa ga wadda baka cikin tsoro. To wannan hijira ta farko kenan. Wannan fa idan ana magana duk kusa da kai babu ƙasar musulunci, ko ina duk kafirai din ne, sai ka tafi inda yafi dama dama. To amma idan ga gari na musulunci ga gari na kafirci, to dama sai ka bar na kafirci ka tafi na musulunci. To a nan kuma malamai suke kawo wata matsala, wanne ne garin musulunci, wanne ne garin kafirci? Waɗansu malaman suka ce garin kafirci shine garin da ake aiki da dokokin da ba na Allah ba, ko da waɗanda suke cikinsa musulmi ne. Aiki sabo kenan. Garin musulunci shine garin da ake aiki da dokokin Allah, qala Allahu qala Rasulullahi, ko da majority din garin kafirai ne, amma ana aiki da qala Allahu qala Rasulullahi. Wato kaga su Abinda suka kalla tsarin da ake mulkar gari da shi. Su kuma waɗansu malamai abin da suka kalla majority na mazauna garin, mafiya yawan mazauna garin, suka ce garin musulunci garin da mafiya rinjayensa musulmi ne, ko da kuwa dokar ƙasar ba musulunci ba ce ba. Garin kafirci garin da mafiya rinjayensa kafirai ne, ko da dokar ƙasar ta musulunci ce. Dan Allah, tsakanin nan ka'idojin guda biyu wacce ce za ta fi? Gaskiya garin musulunci shine garin da ake aiki da dokar Allah. Wannan shine gaskiyar zance. To wannan sai a ce to ka kafarta dukan musulmi, domin idan matambayi ya tambaye ka Najeriya garin musulunci ne ko garin kafirci ne, sai ka ba da ansar cewa me da nauyi ka kalla gaba ɗaya ka ce garin kafirci ne. Idan ka ga taron masallata ɗin.
Za a ta Malam Abubakar Gumi.
Eh.
Kafura ƙasa ce amma da musulmi da yawa.
To kaji wannan ka akwai hikima a cikin maganar Malam Abubakar Gumi, Allah ji kansa da gafara. Yace kahirar ƙasa ce amma da musulmi da yawa a cikin ta. Wato dai duk wannan na nuna mana yan uwa cewa ashe in dai za mu ba addini sau da kafa akwai aiki a gaban mu, akwai gyare-gyare da yawa da za mu yi. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya a kansa, dan na ga shi baya da tsawo sosai, na gabansa ya fi shi tsawo, sai mu tsaya a kan shi dan gajeren hadisi ne. Wa an Nafi, an karbo daga Nafi shine Maula bin Umar, ya ce qala, ya ce aghara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala Bani al-Mustalaq wa hum gharruna faqatala muqatilatahum wa saba zarariyahum. Haddathani bidhalika Abdullah Ibn Umar. Muttafaqun alaihi. Wa asaba yawma idhin Juwairiya, wa fihi wa asaba yawma idhin Juwairiya. An karbo daga Nafi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai hari, shine aghara, ya kai farmaki ala Banil Mustaliq, akan kabilar Banil Mustaliq, wanda yake wani yanki ne daga cikin babbar kabila ta Khuza'a, al-Khuzaiyun. Manzon Allah ya kai musu hari ya yake su, wahum gharruna, alhali suna cikin gafala ba su san zai zo ba. Faqatala muqatilatahum, ya kashe sojojinsu na yaƙi, wa saba zarariyahum, ya ribace matansu a matsayin kuyangi. Nafi ya ce haddasani bi zalika Abdullah Ibn Umar. Abdullah Ibn Umar ne ya bani labarin wannan hadisin, dan ni bana na aka yi tunda shi tabi'i ne ba sahabi ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito. Wa fihi, Ibn Hajar ya ce a cikin hadisin wa saba yawma yazun Juwairiya, a wannan ranar manzon Allah ya samu Juwairiya bintul Harith. To wannan hadisin amfanin zuwan shi cikin babin jihadi shine, shin za ku yaƙi kafirai kafin ku fara gabatar musu da da'awa ko sai bayan kun gabatar musu da da'awa? Ban fara kiransu ba kawai sai mu yaƙe su, ko kuma sai mun kiraye su sun ƙiji sannan mu yaƙe su? To a nan gurin manzon Allah ya kai musu yaƙi wa hum gharruna, suna cikin gafala ba su san ma zai zo ba. Ina fata mun fahimta. To menene ansa game da wannan? Ina jin in mun gaba da hadisin da yake bayansa da kuma waɗansu hadisan da ke cikin babun sai mu fitar da sakamakon gaba ɗaya. Wannan kuma sai a yammacin gobe dan Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko takardu guda uku kawai a wurina zan galib, wata ɗaya ce kawai tambaya, amma sauran in na karanta su kun ji. Mai tambayar daga ɓangaren mata ne, tana cewa mun ji kaset ɗinka da kai bayani na bi ta zaizai, wanda ke nuna irin abubuwan da ya kamata mace ta yi don ta sami shiga a wurin mijinta, kamar abin da ya shafi kwalliya da su ƙunshi da kitso da sauran abubuwa da ka faɗa. Ta ce to wallahi kusan 90 cikin 100 na waɗannan ababen ina yin su, amma kuma har yanzu mijin ya juya mun baya, abin yana damuna. Zan yi ma wani abin na kwalliya ya gani ya yaba ma sai ya kamar ma ban yi ba, babu ruwan shi. Ce to kuma abin yana damuna ƙwarai da gaske ta yadda baya nuna ƙarfafa ta kan abin da nake yi.
A gaskiya wannan ba daidai ba ne ba kam, tsakani da Allah. Akwai laifukan da muke yi mu maza wanda ya kamata mu gyara, kuma gyarawar da za mu yi zai taimaka wajen su matan mu ƙarfafa gwiwarsu. Duk mace idan ta yi ado, ƙa'idarta tana son ta ji an ce ta yi kyau. In kai ka ƙi faɗa, sai ta je inda za a faɗa. Ko ta daina ko kuma ta je inda za a faɗa, wanda kai duk a ciki kowanne illa ne gare ka. Domin idan ta daina yin adon, kai ne kuma yanzu ka daina cin riba. Idan kuma ta je inda za a faɗa, ba fi buƙatar ta ‘yar uwarta mace ta faɗa ba, wani namiji ya faɗa mata cewa kin yi kyau. To don girman Allah, akwai wulakancin da ya wuce wani ya kalli matar ka ya ce kai, kin yi kyau? Ai ya gama cin mutuncinka, ko ka sani ko baka sani ba, ko a mafarki ina jin ka ga wannan zaka jawo shi. To yawanci haka ɗabi'ar mace take, kuma da nassin Qur'ani ita an tashe ta ne cikin ado da kwalliya. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Dan haka yana da kyau a rinka yaba musu dan ƙarfafa gwiwar su ne. Kuma zaka sa gobe ta sake kenan, jibi ta sake yi. Ababai da dama waɗanda suke buƙata ne na ya mace, banda tuwo, banda ruwan sha, banda ɗakin kwana, wanda su ma mace na buƙatar su ko bukatuwarta zuwa gare su ba su kasa buƙatar abincin da za ta ci ba. Irin a yaba mata, irin ka yi ƙarfin hali, duk da cewa waɗansu mazan ba sa iya yi, ka ce gaskiya ina son ki. Ai ta san kana son ta, yau shekara nawa kuna tare, ba 5 ko 6 ko 7 ba. Kar ka ɗauka wannan kalmar tana tsufa, wallahi tallahi ba ta tsufa a wurinta. Wannan kalmar tana nufin wani abu, kuma ka faɗa ka gani irin murmushin da za ta yi. Wallahi kuwa kawai ka zira mata ido, da kake kallo, ka ce wallahi kawai tunani nake lallai Allah ya mun baiwa da ya bani ke. Kuma wallahi duk duniya yanzu kai ne mutum a wurinta, duk sauran mutum mutumi ne, kai kai ne mutum. Irin wannan kuma ke sa wata matar ta makalewa miji, ka ji ana ta zaginta a dangi. Ita wannan daɗi miji, komai miji ya hana ta kaza, komai bibi ta nan wurin, ita ta san me take samu, ko ne ba ku sani ba. To dole sai kai ƙarfin hali wajen wannan. Dole akwai kewa da mutum ya kamata ya ɗauke wa matarsa. Ka sani fa tana zaune a cikin gida, ba ta ganin kowa sai kai, ba ta da izinin fita sai dan kai. To ita ma mutum ce, tana buƙatar abin da sauran mutane suke so, kuma kai ya kamata duk wannan bukatun da za ta buƙata kai za ka biya mata wannan buƙatar. Da in baka biya mata ba, dole tana buƙatar wani biya mata wannan buƙatar. Yadda ka san in ta ji babu abinci za ta tashi ta je makwabta ta nema don buƙatar abinci ta kama ta. In babu ruwa ka ki kawowa, za ta je makwabta ta nema don buƙatar ruwa ta kama ta. To haka dukkan sauran bukatu da take buƙatar su a wurinka, in babu wannan za ta je wani wuri ta nema. In kuma har tsoron Allah ta ya hana ta je wurin wani wanda zai ce da ita tana da kyau, ta je wurin wani wanda zai ce da ita wallahi ina bala'in sanki, ta je wurin wani wanda zai taba ta ko kaza ɗinta, in tsoron Allah ta ya hana ta wannan, to ko dai ka kashe ta cikin bakin ciki ko kuma ta nemi auren ya mutu. To wannan kuma babu riba a ciki kai aurenka. To dole dan haka dole sai mun jure. Wani namijin kawai abin da ke gani idan ya wuce fa a gida ya gama, ya kawo buhun shinkafa, ya kawo buhun gero, ya kawo buhun masara, ya kawo dawa, ya kawo wacece, sabulun wanki, sabulun wanka, duk ya kawo ya ajiye. Idan ya wannan ya riga ya gama, yana tafiya yana shan kunu yana takama, karki masa magana za a yi bala'i, me ban kawo miki ba. Duk wannan ababen da ka kawo, da gero da dawa da masara, dama can a gidanta ana ba su, ba wani sabo da ka bata. A yau ta koma gidansu za a ci gaba da bata. A yau in ka hana ta, makwata na iya bata. Akwai wani abin da kai kaɗai za ka yi kuma ka ƙi. Ina jin ai duk kun fahimta. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna zaune da Ummu na Aisha.
Ruwa wannan idan aka kawo a kofi, idan ta fara sha ta ajiye, sai manzon Allah ya ɗauki kofin sai ya sa bakinsa daidai inda ta sa bakinta ya sha. Ai wannan yana nufin wani abu. Manzon Allah da kansa a matsayin shi na shugaban halitta. Kashi, Ummu da Aisha tana cikin taunar kashi ko tana tsotsa, ya ce kai rage mun, rage mun, sai ya karɓa sai ya guiguyi kashin daidai inda ta guiguya. Yaushe ka taba dan ɗana wannan kai a gidanka, ita ma matarka ta dan ji ka mayar da ita mutum. Idan ba ta burge ka, faɗa mata abin da za ta yi ta burge ka. Magana ce ta gaskiya. A gaskiya ni ina ganin da zaki kaza da zaki fi burge ni. In mai hankali ce za ta yi. Ni ina ga da zaki fi kaza da zaki riƙa yin kaza da zaki fi ɗauke mun kewa. Faɗa mata matarka ce, babu wani hijabi a tsakaninku. To amma idan ka tsaya kana da buƙatar wani abu, ita kuma bata iya ba, wata shashasha tana maka a waje, to a nan gurin yaya zaka kenan? Ka faɗa mata mana ita ta maka. Ko menene? Tun da Ubangiji ta Allah riga halatta maka matarka ce, an mayar da ita kamar gona, kai ne mai shukar kuma kai ne mai na'urar noma din. Nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Haka Ubangiji ta Allah ya shar'anta maka. To ina ga wannan yana da kyau, wato gaskiya mu ji tausayin su kuma mu rinka kula da wannan. Duk wanda ta yi aikin kirki a yaba mata, kamar da in ta yi ba daidai ba kuma za a ja hankalinta a faɗakar da ita ta hanyar da ta dace. To idan ta yi aikin kirki kuma sai a yaba mata, a ƙarfafa gwiwarta yadda za ta ci gaba da ɗorewa ɗin a matsayin abu na mutum ne kirki.
Na za shi mai littafi.
Eh, akwai lacca da nake dan mata din sun yi ta rubuta wasiƙa, waɗansu ma telefon daga nan Bauchi, waɗansu daga Abuja, waɗansu daga Kaduna, daga Maiduguri, cewa to kai bi ta zai cewa ga abin da mata za su yi wa mazajensu, to kuma yaushe za ka yi na mazan su, me za su yi wa matayensu? A gaskiya na fara rubuta laccar, ina jin na kusa kaiwa ƙarshen ta insha Allah. Idan lokacin da ya kare za a ji ta idan na gama rubuta ta. Akwai abubuwa da dama waɗanda gaskiya da na bincika cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba magidanci irin manzon Allah. Wallahi ko mutum ya kwatanta wannan rayuwar zai ji daɗi ƙwarai da gaske. Kai kanka zaka ji daɗi a zamanka da iyalin naka, ba ma zaka gane ita kanta matar ni'ima ce a gare ka ba sai ka fahimci wannan.
Allahu akbar.
Ba za ka gane wannan ba. Allah fahimtar da mu. Wannan kuma tana neman shawara ne kan cewa ya kamata a ware wata hukunce-hukunce na jinin haila. Wani lokacin ma sukan samu saɓani tsakaninsu da mazajensu, su su ce mazan su ce, kuma duk ƙarshe sai ya ga maganar kila an gina ta ne kan abin da ba shine sahihin zance ba, wala Allah daga ɓangaren su ko daga ɓangaren mazan. Dan haka me zai hana a yi laccar kuma musamman a irin wannan lokaci na magariba, a ware wani lokaci ko da nan gaba ba lalle ne a wannan zuwan ba, dan a yi wannan lacca dan amfanin duka ɓangaren maza da mata. Ina jin na taɓa yin wannan laccar amma a form 1 ne da rana wani lokaci, sai dai ba lalle ba ne ya zanto kila kaset din ya yaɗu yadda zai ansa buƙatar mutane ko ya kashe musu kishirwarsu game da matsalar. Haka insha Allah zan duba yiwuwar haka a lokaci na gaba. Wannan kuma wani ɗalibi ne daga nan ATBU yake ba da shawara gare ni. To kawai abin da yasa zan karanto don na ga maganar ya tunda nasiha ce yake mun, to amma inda na gamsu cewa ina da laifi da sai in karɓe ta. To akwai abin da kila zaka ji kai baka da laifi, to amma kuma kila lokacin zaka ji baka da laifi amma mutane suna ganin ka da laifin baka sani ba. Me yawa abin da shi yake gani ɗin nan tattare da ni dukan ku kuna gani, ku ji tsoron Allah kar ku ɓoye mu. Shi abin da yake cewa shine yana ganin akwai rashin jituwa mai tsanani wadda take nema ta zama matsala tsakani na ni Jafar da wani malami da ya ambaci sunansa a nan. Ni ba zan karanta muku sunan shi malamin ba, amma dai ya faɗa cewa ina da rashin jituwa mai tsananin gaske tsakanina da wannan malamin, kuma wanda wannan rashin jituwar takan kawo wa da'awa matsala mai yawan gaske. Da haka yake ganin zai bi ta wurina don a same da za a shawo kan matsala din. To ni abin da nake so in sani, dan Allah kun san ina da wata rashin jituwa da wani malami a nan Bauchi?
Malamin sunna.
Ka san akwai wani abu guda ɗaya, ku gane wani abu, bari in faɗa muku don ku gane.
Na'am.
Ta iya yiwuwa Ina da rashin jituwa da wani, ni na san ina adawa da shi, shi ya san yana adawa da ni, har ya bayi mutane sun sani. Wannan daban. Wane yana adawa da ni ko yana faɗa da ni, ni ba ma na tunaninsa gaba ɗaya a cikin ajandata. Idan aka ce wane yana adawa da kai, yana faɗa da kai, kai kuma baka ɗauke shi a matsayin komai ba, sai mai bada labari ya je ce kuna faɗa, ya yi maka adalci? Ba a rasa irin wannan, kamar yanzu a nan a ce wani yana faɗa da ni wanda ni ban damu da shi ba. A Kano ma kuma akwai irin wannan a cikin yan uwa malamai wanda ni ban damu da shi ba. A Maiduguri akwai irin wannan. A duk inda nake zuwa ina karantarwa, ina wa'azi, bana rabuwa da irin wannan. To ni idan har mutum ya idan mutum ya ɗauke ni a wannan matsayin, ni nukan yi ƙoƙari ba zan ɗauke shi a wannan matsayin ba. Domin ni zan iya lissafa ababen da aka yi na shiga haƙƙina. Akwai lokacin da har shiga haƙƙin iyalina. An ni ɗan adam ne, ina damuwa yadda kowa ke damuwa. In kuma na ga dama, ina da mataki da zan ɗauka, matakin kuma ya tasiri ta fuskar da duk na ga dama. In hayaniya ce irin wannan ta wa'azi, ni ma zan iya yin hayaniya irin ta wa'azi, amma kuma ƙoƙari idan ka shiga wannan hayaniyar kuma ka cuci waɗanda suka bar ayyukansu suka zo don su saurare ka, baka yi respecting ɗin tunaninsu ba, ba kuma ka kimanta lokacin da suka baka ba, dan ba sun zo maka ba dan hayaniya, sun zo maka dan su yi. Daga lokacin da ka bige da wannan, ka riga ka cuce su. To wai ba wai dan ban iya hayaniya ba ko wace ce da sauransu ake barin hayaniya din. A'a, mutum ya kalli wannan, yakan kalli kuma ya kamata kullum mutum ya ƙara shekaru kuma ya ƙara zama dattijo. Kuma idan mutum yana ƙara ilimi, yana ƙara nazari, kuma ya ƙara samun natsuwa. Bai kamata kuma ana ƙara ilimi, ana ƙara samun shekaru, kuma ana ƙara ci baya akan ko wauta ko rashin hankali ko zage-zage ko hayaniya ba. Sai nake ganin wannan ba zai taimaka ba. To ni kaga yana da irin wannan wanda za su yi ko su yi adawa da ni, ko su ga na tsare musu gaba, wani kuma ya ga cewa ni na hana a saurare shi, kila inda bana nan da za a saurare shi. Da akwai irin wannan ko a nan ko a Kano ko kuma a Maiduguri ko a abin nan wa yake da suna Kaduna ko dukkan wani wuri da nake zuwa ina karantarwa. To amma ka'ida ta nan mutum na san yana wannan faɗa da ni ne kawai dan yana ganin ni na tsare masa gaba ko na hana a saurare shi, ko ba dan ni ba da an kimanta shi, ba dan ni ba da an girmama shi, da bana nan da shi ne kaza. To na riga na san adawa ce wanda ya gina ta kan hasada, ba adawa ce ta na yi masa laifi ba. Inda na yi masa laifi sai ya faɗa, ko in yadda ne ko in ki yadda. In na ki yadda kuma dole in yi bayanin da zan gamsar da shi ban yi laifin ba. In kuma na yi sai in ce na yi, Allah baka haƙuri ka yafe mu, sai me kuma? Ba shi kenan ba, duniya ta riga ta wuce, duka duniyar nawa ce. To amma idan mutum fa yana adawa da kai dan kawai yana ganin ka tsare masa gaba, ko dan yana ganin kaza, ko dan yana ganin kaza, wannan tana daga wani yake cewa kullul adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. Dukkan adawa a duniya ana fatan wata rana a neme ta a rasa, amma duk wanda yake kinka kawai dan yana maka hasada, to ba yadda ka iya da shi. Zaka faɗa ruwa ya ce ka tayar mana da kura, ba yadda ka iya kuma ka ce.